Ma tare da sallama muke maku marhaban da da kasancewa a cikin wannan darasi na wato na fudu akan wato HTML, daga cikin jerin darasi da muka kawo maku na HTML. A cikin wannan darasi, kamar da muka yi muku a magana ko kuma kamar da muka alkawarta muku, za mu yi magana akan attribute da values. Kamar da muka gabatar a cikin wato littafin, a cikin littafin mu, mun yi magana akan attribute da value. Kamar da muka ce, a shi attribute kamar shi yana nufin kamar siffa kenan, value kuma shine kamar yanayin kima wadda zaka ba siffa. Kamar da muka sani, mutum yana da suna, suna siffa ce ta mutum. So kuma kowane mutum yana da nashi sunan na kanshi. So misali a ce mutum me sunan shi, sai a ce Ibrahim. To suna siffa ce tashi, Ibrahim kuma value ne na wannan siffai, ma'ana shine ainihin abin da wannan sunan yake da shi. Haka mutum kuma yana da fata, za ka iya cewa wace irin kalar fata gare shi. Kun ga kalar fata ta kasance kamar wato attribute ta mutum, saboda kowa yana da irin kalar fata ta shi, ko ba haka ba? So fari, kalar fata za ta kasance ita ce attribute, sai kuma kalar ita kanta, wato fari ko ja ko baki da sauransu, shine zai kasance attribute na wannan, wato value na wannan attribute din. A kamar nan mun gaya maku cewa HTML gaba ɗaya ana amfani da tag ne wurin rubuta shi. Kowane tag akwai amfanin da yake yi, kuma amfanin da kake so ka yi da tag, za ka fara duba menene wannan tag ke yi, sai ka ɗauko shi ka sanya shi domin sanya abin da kake bukata. So akwai hanyar da muke bi wurin sanya properties ko kuma siffofi akan HTML tag namu da ya kamata. Kamar ɗaya daga ciki shine, kun san cewa BG color ba wa mai body tag ne wanda ake amfani da shi wurin sanya duk wani abun da ake fatan cewa za ya biyo ne wato a cikin browser. So muna amfani da shi body tag ne wurin sanya duk wani bayanai ko kuma abubuwa da muke son su fito a cikin wato browser ɗinmu. So in kun lura, a cikin wato shi wannan body tag ɗin mun sanya attribute na BG color. Shi BG color wani attribute ne wanda yake nuna background color na shi wannan body ɗin. So background color attribute, menene value ɗin? Green. Actual wato kalar ta shi background ɗin me muke so ta kasance shine green. So idan kana so ka sa attribute, dole ne ka fara sanya, sai ka sa equal sign, sai ka sanya value ɗin a cikin mi double quote. Wannan shine ake ce ma double quote. In kun lura kuma, baya ga wannan, mun yi magana akan font tag. Shi font tag shine tag wanda ake amfani da shi wurin yin rubutu, ba kamar sauran heading tag ba. Shi font tag zai irin baka dama ka sanya wasu wato siffofi wanda rubutu ya kasance yana da su. Mun sani cewa daga cikin wasu siffofi wanda rubutu ya kasance yana da su shine akwai abin da ake ce ma wato kala ta rubutu, akwai kuma abin da ake ce misali type face ko kuma face, ma'ana irin rubutun. Kun san akwai irin rubutu kala kala, akwai irin su Algerian, akwai irin su Helvetica, Arial Black, Arial, Times New Roman da sauransu. So za ka amfani da face ne wurin sanya kalar rubutun da kake so ya fito. So a wannan font tag na farko mun sanya attribute da value na kala, attribute kala da kuma value nata. Mun sanya attribute face da kuma kalar rubutun da muke so ya kasance, sai kuma muka rufe wannan ɗayan square angle bracket ɗin. In kana so ka sanya attribute da value, lokacin da a cikin opening tag ɗinka na farko nan ake sanya shi. Bayan ka sanya, sai ka zo ka sanya abin da yake so. In kun lura, nan mun kuma yi amfani da h tag, heading tag, mun sanya align is equal to center. Abin da za ku lura shi ne a nan wurin an yadda za ka iya haɗa tag cikin tag. In kun lura, a darasin mu da ya gabata na baya mun yi magana ne akan heading tag. So kun ga kenan za ka iya haɗa tag da tag domin su baka abin da yake so. Nan muna so ya zamto mun sanya ma rubutunmu property na kala da kuma face na Algerian. Shi align wato heading tag bai zai ba mu dama ne kawai mu irin rubuta sanya ina muke son rubutun mai kasance, kuma zai ba mu dama ne rubutun mai kasance a cikin heading. Shi kuma face kai tsaye ba zai ba mu rubutun mai kasance a cikin heading ba. So kin ga za mu iya haɗa guda biyun domin mu samu property ɗin da muke bukata. So bayan mun buɗe heading da sai muka rubutun da muke so a ciki.
A nan align yana nihin a ina muke son rubutun mai kasance. Mun ce muna so ya kasance a tsakiya. So wannan kenan. Sai muka zo sai muka yi rubutun mu a nan, sai muka fara rufe heading H1 saboda shi ne ƙarshe. Duk abin da ka fara buɗewa daga ƙarshe, to shi za ka fara rufewa a farko. Lokacin da ka fara rufewa, ka buɗe shi nan, sai ka rufe shi nan. Kamar yadda za ku lura cewa HTML tag shine farkon buɗewa, in kun lura kuma shine ƙarshen rufewa. Gaba ɗaya za ku ga shine waje heading tag. Yawa, to wannan kenan. So a nan wurin mun zo yanzu misali shi ma a nan mun yi amfani da heading tag, amma rubutun da muka sanya nan mun yi amfani da wato red ne. Nan mun yi amfani da red ne wurin rubuta kalar da muke so wato mu sanya kenan. So wannan kenan. Sai kuma muka zo muka amfani da h2 tag, shi kuma sai muka sa align din shi ya kasance right, ma'ana wannan rubutun zai kasance daga fannin dama na browser ɗinmu, shi kuma wannan zai kasance center, tsakiyar browser namu. Bari mu run wannan mu ga abin da za ya bamu. Wannan kenan. Kamar da za ku lura, shi wannan mun ce mashi h1, kuma mun ce ya kasance a tsakiya. In kun lura, tsakiyan pejin yake, tsakiyan pejin yake. Kuma heading tag ya kasance kuma font ɗin shi wato white white ne. Wannan kuma in kun lura na biyu, a barka da zuwa a wannan shafi, ya kasance ja ne kamar da muka ce color is equal to red. So in kun lura, wannan rubutun da ya hito da wannan duk kusan iri ɗaya ne. Ba wato a min wannan rubutun, in kun lura, ba Algerian ba ne. Wanda ya san rubutun Algerian ya san cewa wannan ba Algerian ba ne. So abin da ke faruwa shine akwai browser ɗin da in ka sanya mata kalar rubutu, kila ita ba ta supporting ɗin rubutun. So ko ba ta supporting ɗin rubutun, za ta hiddo rubutun da ya kamance ta, misali wanda mutum zai iya dubawa ba tare da an ce wancan tag ɗin ya hita ba, ko kuma ba a sanya aikin da misali aka sa shi domin ya yi ba. So wannan kenan darasi akan attribute da value. Yanzu idan mutum, kamar yadda muka gaya muku a baya, duk wani abu da kake so ka koya a HTML, duk wani abu da kake so ka sanya a HTML, farkon abin da zaka rubuta wani tag ne ake amfani da shi wurin sanya wannan abin. Sana kuma duk wata property da kake so, wata siffa da kake so ka sanya ma tag ɗinka, zaka fara duba menene attribute da kuma value na wannan tag ɗin. Duk tag ɗin da ka sanya da attribute da value. So idan ka san attribute da value, zaka yi amfani da su wurin siffanta yadda kake buƙatar wannan tag naka ya kasance. Wannan kenan darasi na huɗu akan HTML. Insha Allah a darasinmu na gaba, wato darasi na biyar, za mu yi magana akan abin da ake cewa bold, italic da kuma underline, wanda ake amfani da su wurin yi ma rubutu kwalliya a cikin HTML namu. Da fatan za ku kasance.